ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 1 ga watan Zulƙida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai 12 ga watan June, June 12 ɗin ko? Miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Yau a ranar demokradiyya ta Najeriya, Democracy Day, June 12. To, cikin hikimar Allah da rahamarsa gashi ya sake maishe mu don ci gaba da karatun littafin mu kamar yadda an ka saba. Irin wannan lokaci mun al'adanci karatun littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Munziri ko? To amma yau salo ya canza. Yau ba At-Targhib wa Tarhib za mu karantawa ba. Amma dai wani abu wanda ya kama da shi. Tunda me ma'ana at-targhib wa tarhib? Kwaɗaitarwa da tsoratarwa ko? To yau za mu ɗauki ɓangare guda, at-tarhib. Tsoratarwa. Tsoratarwa game da mi? Game da miyagun aƙidu da ake shigowa da su cikin musulunci. Kuma da sunan gyara. Da sunan gyara. Tunda dai waɗanda abin ya shafa, Abdul Jabbar ya tashi yana maganganu na rashin kan gado. Waɗanda abin ya shafa su kuma sun kama jan ƙafa. Malaman ahli sunna, ya zargi ahli sunna da cin mutunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai na ahli sunna sun kace ƙarya yake yi. Sun faɗi ko ba su faɗi ba? Sun faɗi, sun kace ƙarya Abdul Jabbar yake yi. Ba wuri guda da malaman ahli sunna sun kaci mutuncin manzon Allah. Shi dai ke son ya ci mutuncin manzon Allah kuma ya ci. Ya faɗi maganganu yadda ransa ke so, ya jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. To da ya batta nan ra'ayinsa ne, to da sauƙi. Amma kuma sai yayi wani cin amana. Waɗannan miyagun maganganun sai ya ce wai ya karanta su ne cikin littafai na ahli sunna. To su wane ne ahli sunna? Mu.
Mu ne ahli sunna ko? To mun ce ƙarya yake yi. Duk abin da Abdul Jabbar yake liƙawa ga ahli sunna duk ƙarya ce. Ƙarya ce da ƙazafi da zalunci. Malaman ahli sunna na Kano can da Abdul Jabbar yake shaƙiyancinsa sun ka rubuta takarda ta koke zuwa ga gwamnatin jihar Kano, ita da abin ya shafa. Yanzu ni Bello Yabo, duk yadda na ƙi maganganun Abdul Jabbar, ina iya zuwa inda gwamnan Sokoto kai ƙara? Ba da zuwa in kai ƙara. Gwamnan Sokoto ba abin da zai iya yi, ba mahallinsa ba ne. Kano an kai laifin, don haka ya kamata sa hannu, su ne shugabannin Kano. Suka rubuta takarda. Sababbiyar takardar kuma su kawo daluluwan bidiyo ga Abdul Jabbar zaune kamar yadda nake zaune. Yanzu ba gani ina magana ba, masu audio na ɗauka, masu bidiyo na ɗauka. To kuma gobe in an kasa waɗannan maganganu da nake sai in ce an zalunce ni ko alama. Sun ka ɗauki bidiyo, sun ka haɗa takardar, sun ka kai ma gwamnatin jihar Kano. Ga abubuwan da Abdul Jabbar yake da manzon Allah, don haka mu ba mu yadda ba, kuma yana liƙa ma malaman mu, ba mu yadda ba. Gwamnatin Kano ta saurara, lokacin wani abu bai shige ta ba, shedan bai shiga ba. Muna roƙon Allah ya nisantar da su ga shedan. To sai an ka ce a dakantar da, saboda zama lafiya, a dakantar karatuttukansa da duk programs ɗinsa, a rufe masallacinsa. Kuma haka ta faru. Ƙarshe ya koka, shi kuma ya koka ma gwamnatin jihar Kano, ya ce ba a adalci ba. Ai duk da abu yayi zafi, tun da dai demokuraɗiyya ake yi a Najeriya, kuma constitution ake aiki da shi. Constitution ya ba da right to fair hearing. Duk irin munin abin da an ka zarge ka da shi, to ba za a yanke ma hukunci ba sai an saurare ka. Kuma ba wai constitution ɗaya ya zo da right to fair hearing ba, shari'ar mu ta musulunci ita ma ta zo da right to fair hearing. Ina fatar kun fahimta. Akwai hadisi hasanun, hadisin right to fair hearing, hadisin Sayyidina Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu. Ali ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min, ya ce mishi, ya Ali, idza taqada ilayka rajulani fala taqdi lil awwal hatta tasma'a kalam al akhar fa sawfa tadri kayfa taqdi. Yace ya kai Ali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai Ali, idan mutum biyu sun kawo ma ƙara, jayayya ta samu mutum biyu, guda ya zo complaining, ya zo ya kawo ƙara, to kada ka yanke mai hukunci based on abin da ya yi lodging complaint ɗinsa da ya yi lodging, sai ka saurari shi wanda ake complaining, wanda ake ƙara. Ka saurari complainant ko? To kada ka yanke hukunci sai ka saurari wanda ake ƙarat, wanda ake complain a kansa. To in ka yi haka nan, to Annabi ya ce da sannu za ka san yadda za ka yi alƙalanci. Wannan ba shine fair hearing ba? Kaga duk yadda ta yi zafi, ba wai da mutum ya zo ya ce wane ya yi min kaza sai hukuma ta kama shi kawai ta hukunta shi ba. Ina biyar wane kaza sai hukuma ta tilasta shi ba shi abi ne. A'a, sai a saurari wanda ake ƙara, gaskiya ne abin da kaji abin da ya faɗi gaskiya ne? In ya ce i gaskiya ne, to don me da kace mai kaza? Ko in gaskiya ne, in haƙƙi ne, to ba shi kuɗi ne, ya tabbatar. In kuma ya musanta, sai ya ce to kawo shaida. Ina fatar kun fahimta. Don haka right to fair hearing is a constitutional right. Babu wanda za a hana mashi. Don haka koka wadda ya yi, sai ya ce yana da bukatar su malaman nan da na yi ƙararsa a haɗa shi da su a zauna a yi karatu. Ba matsala ce ta karatu ba. Gwamnati ta tuntuɓi malaman ga abin da Abdul Jabbar ya ce, sun ka ce mun yarda. Kuma haka nan shine adalci. Sai gwamnatin jihar Kano ta ce mi? Ta ce to ta ba su sati 2 su je su shirya. In sun gama shiri, lokacin gwamnati ta sa ranar da za a zo a zauna a yi baje kolin hujjoji. Ko? To kafin sati 2 su shiga, sai shedan ya shiga. Shedan ya shiga, sai an ka samu wasu da ba su kishin addini suka tafi kotu, suka kai ƙara, suna neman kotu dakantar da zaman. Wannan zama mutum an kai ƙara ya yi ba daidai ba. Ya ce don a haɗa shi da waɗanda sun kai ƙara ta zauna su tattauna, ku haɗa mai ina wannan yin haka ne ya saba duka. To amma saboda akwai wata manufa, shedan ya shigo, sai an ce an dakantar da, sai gwamnatin jihar Kano ta ce ta dakantar da zaman saboda biyar umarnin kotu. Ƙarshe ahalin sunna sun ka duƙufa ga addu'a, duk wanda adda hannu ga wannan dakantar, duk wanda adda hannu ga rubuta wannan takarda, wanda adda hannu ga kai wannan ƙara kotu, Allah ka isa muna gare shi, Allah ka isa mu musulunci gare shi, Allah ka isa mu manzon Allah gare shi, tunda manzon Allah an ka ci mu mutunci. A zo a wanke manzon Allah ka ƙi bari. Ƙarshe su waɗanda an ka yi jinga da su don sojojin haya ne, waɗanda an ka yi jinga da su kai ƙarar da sun ka ji wuta za ta kama kinsu, sun ka tafi kotu sun ka ce sun janye ƙararsu. To yanzu sun janye ƙararsu sai me? Sai a zo kawai a zauna. Sati biyun da gwamnati ta sa sun cika ko ba su cika ba? Shikenan, ba sai an ba da sati biyu kuma sai a ce to dama kotu ta dakanta mu, kotu ta jaye. Shikenan sai ɗaya ga gwamnatin jihar Kano ta kama jan kafa game da matsalar. To ita dai ce ana na ana jan kafa, ana jan kafa har yau maganar nan da na kai muku har yau ba a zauna ba. Don haka kaga in can da wuri Abdul Jabbar ɗaya an ka zalunta, to yanzu duk ɓangare biyun an zalunce su. An zalunci Abdul Jabbar kamar yadda yake cewa mu ma ahli sunna an zalunce mu. To ban san yadda za ku yi ku hukumomin gwamnatin Kano, ban san yadda za ku yi da haƙoƙokan mu ba. Dukkan mu muna ganin kun zalunce mu, shi na ganin an hana mai program ne mai masallaci ba a saurare shi ba. Mu kuma muna ganin ga ƙarya an jingina ma malaman mu, a bari ya zo a yi baje koli mu wanke malaman mu, wanke manzon Allah ga ƙarerayen da an ka jingina, kuma an ƙiya. Don haka ba san abin da ke nufi ba. To akan hakan ga dai kun ga lokaci na ta tafiya ko har abu ya koma siyasa, ya koma shegi, ya koma rashin kunya. Bayan ga wanda ya ƙararsa ga inda ya shiga kasa, sai ya bugo waya yana neman Bello ya ya wakilci waɗancan. Ni to ka tabbatar da suna da in wakilce su? Eh, abin da ake so kawai in amsa. In na amsa zai shiga ya fita ya taɓa gwamnatin Kano don ayyana ni. Ni ce to su malaman fa bai da matsala, abin da ake so ka amsa, abin da an ka so in ce ban amsa, ni ce na amsa. Na amsa ko ban amsa ba? Ha, ana nan kuma abin da ya ban mamaki sai ji an buga mai. Kuma sai ji ana neman lambobin wasu a buga masu. Kaga abu ya koma iya shege. To me ya jawo wannan buge-bugen wayar? Saboda yana da ƙini yanzu kai ne ya haɗe da jami'an gwamnatin Kano. Yawan tare suke. Domin mu babu abin da ka faranta mana rai duniya kamar a zo a yi zaman nan. Shi ko duk burgar da ka je kun ka je yana yi ƙarya yake yake yara ne ba su a yi zaman. Ba su haɗe da gwamnatin Kano. Akwai wani bidiyo ma da ke yawo na Sheikh wane ne Sheikh Lawal Shu'aib na masallacin Triumph, na Triumph, yace suna zargin wasu daga cikin jami'an gwamnatin Kano an ba su kuɗi. Sun amsa kuɗi domin a shashace maganar zama da Abdul Jabbar. Ni ce cewa sun anshi banza. In dai maganar shashacewa ce ba ni ka sawa ba, gwamnati ka sawa, sai dai ta kisawa, amma maganar shashacewa wallahi ba mu barin wagga magana sai an yi zaman koko in mun mutu. Kullum mun ka zauna in magana sallah zan yi ban karewa sai na ɗauko taɓargaza Abdul Jabbar. Don haka tunda abu ya zan naki, gwamnatin Kano ta mai da abin naki, ga dukkan alama ba ta da shawar zaman. Ban sani ba daɗa ko me ya sami na san akwai masu kare musu gwiwa cewa kada a yi zama, zagi zon Allah ne, bai kamata a maimaita zagi ba da sauran dai shubuhohin da wasu ke kawo. Kowane iri dai ne, yanzu lokacin tafiya ko sai na ga ya dace yanzu ɗauko matsalolin guda guda kafin gwamnati manakin gwamnatin jihar Kano kafin ta ƙare, to a fara wayar da kan mutane dangane da yadda waɗannan maganganun suke. To abin da zan fara kenan da yau, ina mai neman taimakon Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka daga cikin maganganu na banza da Abdul Jabbar ya yi, ya ce malaman ahli sunna sun jingina mu aiki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yake nufi da aiki? Yana nufin liwaɗi. An jingina liwaɗi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me dalilin sa?
Me dalilin Abdul Jabbar cewa an jingina mugun aiki ga manzon Allah, an jingina liwaɗi ga manzon Allah? Yace saboda wasu hadisai da yayi karo da su cikin wasu littattafai na malaman sunna. To yanzu da wannan matsala ta liwaɗi na dan zan farawa insha Allah. Za a taɓo duk abin da Allah ya ba mu iko mu taɓo. Shin gaskiya ne malaman ahli sunna sun jingina liwaɗi ga manzon Allah ko shigantaka Abdul Jabbar ce? To insha Allah ta'ala da bakin karatun da za mu fara yau, to gaskiya za ta bayyana insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah shi muna gudunmuwa, Allah shi taimaka mana, ya tsare mu daga tuntuɓen halshe da kuma talalaɓa. To daga cikin dalilin Abdul Jabbar cewa an jingina liwaɗi ga manzon Allah, su hadisai ne. To ga hadisan na ɗauko, madalla hadisin farko, hadisin Abdullahi ɗan Abbas, yarda Allah ta gare su. Wannan hadisi na Abbas, daga cikin malaman da na fitar da hadisin ɗan Abbas akwai Imamu Tabarani cikin littafin sa Mu'jamul Kabir. Kuna jin Mu'jamul Kabir ai ko? Mun yi ta reference da Mu'jamul Kabir cikin karatun mu na At-Targhib wa Tarhib. To Imamu Tabarani ya fitar da wannan hadisi na ɗan Abbas wanda ya wannan cece kucin cikin littafinsa Mu'jamul Kabir. Ya fitar da shi wurare guda biyu. Mu'jamul Kabir mujalladi 25 ne. To cikin mujalladi na uku ko juz'i na uku, shafi na 51, hadisi na 2658 ya kawo hadisin ɗan Abbas. Haka wuri na biyu, mujalladi na 12 na Mu'jamul Kabir, shafi na 85, hadisi na 12,615. Sai malami na biyu da ya kawo wannan hadisin na ɗan Abbas shine Imamul Maqdisi cikin littafinsa da ya samu suna Al-Mukhtara, Al-Mukhtara na Imamul Maqdisi. Shi kuma Imamul Maqdisi ya kawo wannan hadisin cikin littafinsa Al-Mukhtara, juz'i na 9, shafi 637, hadisi na 14,120. Sai malami na uku, Ibn Abid Duniya. Wannan malamin Ibn Abid Duniya yana da littafi, ya rubuta littafi wanda ya samu An-Nafaqatu alal Iyali. Me ma'anar nafaqatu alal iyali? Ciyar da iyali, hukunci hukuncin ciyar da iyali ko? To cikin wannan littafi na Imam Ibn Abid Duniya, An-Nafaqatu alal Iyali, shi ma ya kawo wannan hadisin na ɗan Abbas. Shi ko juz'i na farko na littafin, shafi 376, hadisi na 211. To waɗannan malaman su sun ka fitar da wannan hadisin. Kun ga daga cikinsu akwai Imamu Ɗabrani ko? Cikin Mu'jamul Kabir. To bari mu yi amfani da shi. Ga Mu'jamul Kabir nan na fito da shi. Kamar yadda nace muku, mujalladi na 3. Ya fitar da hadisin cikin mujalladi na 3 da mujalladi na 12. Da hadisin mujalladi na 3 da 12 duk ba su da duk guda ne. To yanzu ga Mu'jamul Kabir na Imamu Ɗabrani, mujalladi na 3, shafi na 51, kamar yadda nace, hadisi na 2657. Imamu Ɗabrani rahimahullah ya ce, haddathana al-Hasan ibn Ali al-Fasawi, haddathana Khalid ibn Yazid al-Arni, haddathana Jarir an Qabus ibn Abi Dhabayan an abihi an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala. Kaga hadisin ɗan Abbas. Daga ɗan Abbas, yarda Allah tabbata gare su, da shi da mahaifinsa duk sahabbai ne. Ɗan Abbas ya ce, ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama farraja ma bayna fakhidhayl Husaini wa qabbala zabibatahu. Manar wannan hadisi, ɗan Abbas ya ce, ra'aitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, na ga annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, farraja, ya buɗe, ma bayna fakhidhayl Husaini, abin da a tsakanin cinyoyi biyu na Husaini. Wane ne Husaini?
Jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan na Fadima. Don haka me matsayin Husaini ga manzon Allah? Jikansa ne, dan dan diyarsa. Dan Abba zai ce na ga manzon Allah ya buɗe cinai, tasniya cinya, kun san cinya ko? Tana da suna cinya, haka take kira. To cinyoyi, dan adam cinya nawa gare shi? Cinya biyu nan saman kafa su ne cinyoyi ko? Dan Abba zai ce na ga manzon Allah ya buɗe cinyoyi biyu na Hussein jikansa, wa qabbala zabibatahu, ya sumbanci zabibinsa. Mene zabibi a nan? Shine azzakarinsa, azzakari. Asalin kalmar zabib mun yi babu zakata aiko game da sha'anin abubuwan da ake fitar zakka, su inabi da sauransu. Kun san inabi? Inabi ana sayar da shi ko nan? Kun san inabi? Inabi in ya bushe, in yana ɗan yake inabi, in ya bushe mai sunansa? Zabib. Madalla. Asalin kalmar zabib busasshen inabi. Kun san inabi ɗan kololo ne haka ko? In ya bushe kuma zai ƙara ragewa. To sai an ka misalta azzakarin yaro ƙarami da zabib saboda mi? Saboda ƙarancin azzakarin. Ina fatar kun fahimta. Saboda zama azzakarin ƙarami, ya kamata ku rufe wayoyinku ana karatu kai mana kiɗe-kiɗe. Saboda ƙarancin azzakarin sai an ka misalta shi da zabib. To shi yasa zakarin ƙaramin yaro ana kiran zabib. Shi da ɗan Abbas cikin hadisin ya ce, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗe cinyoyi guda biyu na Hussein ya sumbanci azzakarinsa. To tunda an ka ce yanzu ba an ce manzo Allah ya sumbanci azzakan Husaini ba, shi kenan wai manzo Allah ɗan lewaɗi ne. Don Allah magana ta yi. Eh? To ku ji hadisin farko, hadisin ɗan Abbas. Ko? Hadisin ɗan Abbas wanda Imam Tabarani da Imam Al-Maqdisi cikin littafinsa Al-Mukhtara da Ibn Abi Dunya cikin littafinsa An-Nafaqa alal Iyali sun ka kawo. Shine sun farko. Meye matsayin mu game da hadisin? Zamu dawo mai insha Allah. Yanzu ina so in kawo hadisan duka. To sai hadisi na biyu, shi ko hadisin Jabir ɗan Abdullahi. Hadisi na biyu, hadisin Jabir ɗan Abdullah. Hadisin Jabir ɗan Abdullahi shi kuma Imam Al-Khatib al-Baghdadi shi fitar da shi cikin littafinsa Tarihu Baghdad, littafin tarihi ne. Wani irin mashahurin littafi ne ga Garba da wani tarihi. To shi Imam Al-Khatib al-Baghdadi shi ya rubuta littafin. To cikin wannan littafin Tarihu Baghdad na Khatib al-Baghdadi, in kun ka diba juz'i na 4 na littafin, shafi na 464, ya kawo hadisin Jabir. Sannan da Imam Ibn Asakir shi ma cikin littafinsa na tarihi, Ibn Asakir, tarihinsa da ya samu Tarihu Dimashq, tarihun Dimashq, Damascus, headquarters Syria. Shi kuma Ibn Asakir cikin littafinsa Tarihu Dimashq, mujalladi na 14, shafi na 224. Haka Ibn al-Jawzi, Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu, cikin littafinsa Kitabul Mawdu'at, magana ta ƙare. Kitabul Mawdu'at littafi yana kawo hadisai mawdu'ai. To cikin wannan littafi na hadisai mawdu'ai, Ibn al-Jawzi ya kawo wannan hadisi na Jabir, don bai da gida illa illa can. Shi ku Kitabul Mawdu'at na Ibn al-Jawzi, juz'i na farko, shafi na 409. To waɗannan malaman suna kawo wannan hadisin na Jabir ɗan Abdullahi. Ga lafazin hadisin nan. Yace an Muhammad ibn Mazyad ibn Abi al-Azhar qal haddathana Ali ibn Muslim at-Tusi qal haddathana Sa'id ibn Amir an Qabus ibn Abi Zabayana, Qabus mun dazu. To shi yasa ma wasu ke cewa da wannan hadisi da wancan duka hadisi guda ne, iyaka ya zo ta wata hanya. Amma ni ina cewa ba hadisi guda ba ne, don me? Saboda sahabban da na ruwaito hadisan daban-daban ne. Wancan ɗan Abbas ya ruwaito shi, iyaka dai cikin isnadin kowane akwai Qabus ibn Abi Zabayan.
Ina fatar kun fahimta. Wancan na farko ɗan Abbas ya rawaito shi, wannan kuma Jabir ɗan Abdullahi ya rawaito. Suna zama hadisi guda, ba hadisi guda ba. An Qabus ibn Abi Zabayan an abihi an jaddihi an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu ma qala. Daga Jabir ɗan Abdullahi yadda Allah tabbata gare su ya ce, wa haddathana maratan ukhra, yayi tahwil isnad ko kuma wani lokaci ya sake ba mu labari an abihi, shi wane ne shi? Qabus ibn Abi Zabayan ya ce an abihi an jaddihi. To shi Qabus ya sake ba mu labari an abihi daga babansa, an Jabirin daga Jabir, sai ya cire kakan. Za ku ji dalilin da yasa an ka cire kakan. An Jabirin kala, daga Jabir dan Abdullahi ya ce, ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Jabir ya ce na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wa huwa yufhiju, shi kuma annabi yana budewa baina fakhidhail Husaini, tsakanin cinyoyi biyu, tasniya na cinya, tsakanin annabi na buɗe tsakanin cinyoyi biyu na Husain, wa yuqabi zabibatahu, yana sumbantar azzakarinsa, wa yaqulu, kuma yana cewa la'anallahu qatilaka, Allah ya tsine mu duk wanda ya kashe ka. Kar yana nuna tun Husaini na dan yaro wannan ta faru, in ta faru to kuma kaga kamar annabi, kamar ana nuna cewa ashe Husaini kashe shi za a yi. Ina fatar kun fahimta. Wannan shine hadisi na biyu. Daga hadisin dan Abbas sai hadisin Jabir ko? To hadisin Jabir shine hadisi na biyu. To sai hadisi na uku. Sai hadisi na uku shine hadisin Anas dan Malik, yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma hadisin Anas, Imam Al-Qasim wanda an kafi sani da Tammam shi ya fitar da wannan hadisin cikin littafinsa Al-Fawaid. Fawaid ta Tammam littafi ne mashahuri. In kun ka samu juz'in farko na Al-Fawaid, shafi na 251, hadisi na 610, to nan Imam Tammam kawo hadisi. Sai ma na biyu Ibn Asakir, Ibn Asakir din mu dai wanda yana cikin wanda fidda hadisin Jabir dan Abdullah. Ibn Asakir cikin littafinsa dai Tarihu Dimashq ko mujallad juz'i na 13 shafi na 222. To waɗannan malaman da Tammam da Ibn Asakir suna kawo wannan hadisin na Anas dan Malik. Ga lafazin hadisin nan, ga nasan hadisin nan, ya ce an Muhammad ibn Sufyan al-Missisi haddathana ibn al-Yaman ibn Sa'id haddathana al-Harith ibn Atiya an Shu'ba an al-Hakam an Ibrahim an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala. Ibrahim kenan ko ya karbo daga Anas dan Malik, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Allah Anas. Anas ya ce ra'aitu Rasulullahi, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yufarriju, yana budewa bainar rijlayil Hasan, tsakanin kafafu biyu na Hasan. Wane ne Hasan? Jikansa, dan uwan Husaini. Hassan da Husaini tawaye ne? A'a, ya suke wa da ƙani. Wane ne yaya? Hassan. Al-Hassan an ka fara haihuwa. Sannan daga bayan kamar wata 11 na Fatima rurrutsa take yi. Kamar wata 11 sai an ka haifa mai ƙani Al-Husain. Duka ‘ya'ya ne na Nana Fatima wadda ta haifa da mijinta Ali dan Abi Talib, da Allah ta gare su. To shine Anas dan Malik ya ce na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yufarriju, yana budewa bainar rijlayil Hasan, tsakanin kafafan Hasan. Kaga can ya ce Hussein, cikin wannan hadisin kuma ya ce Hasan. Wa yuqabbilu zakarahu, yana sumbunta azzakarin Hasan. Kaga yanzu wannan shi ya fassara mana zabiba. Me zabiba? Shine azzakari. Kaga hadisin Anas dan Malik ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana buɗe kafafan Hasan, can kuma ya ce cinyoyi, nan ya ce kafafu. Da kafafu da cinyoyi ai duk guda ne, tunda cinyoyi ga kafafu suke. Fahimta? Naga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana buɗe kafafan Hasan jikansa, yana sumbunta azzakarinsa.
Wannan shine hadisi na uku ko daga cikin hadisin da shi mugun mutum Abdul Jabbar yake kafawa hujja. To sai hadisi na huɗu, hadisin Ibn Abi Layla, shine hadisi na huɗu. Shi kuma wannan hadisi na Ibn Abi Layla, Imam al-Baihaqi ya fitar da shi cikin littafinsa Sunanul Kubra. Sunanul Kubra ta Imam al-Baihaqi. In ka samu juz'in farko na Sunanul Kubra, shafi 137, nan wannan hadisi na Ibn Abi Layla yake. Sannan da Ibn Abi Dunya, Ibn Abi Dunya mu dai na ɗazu, cikin littafin nan dai nashi An-Nafaqatu alal Iyali, shafi na 375, nan ya kawo shi kuma wannan hadisin na Ibn Abi Layla. Ina fatar kun fahimta. To hadisin Ibn Abi Layla na mance ba rubuta shi ba, amma dai ga Sunan Kubra, bari in karanta muku shi cikin Sunan Kubra ko? Ga Sunan Kubra na Imam Al-Baihaqi. Yace juz'in farko shafi 137. Yawwa. Gashin. Yace wa ammal hadithu alladhi an ba Ali wa Abu Sa'id ibn Amr qala anbana Abu al-Abbas Muhammad ibn Yaqub haddathana Muhammad ibn Ishaq haddathana Muhammad ibn Imran haddathani abi haddathani ibn Abi Layla an Isa an Abdurrahman ibn Abi Layla. Shi yasa ake kiransa hadisin Abi Layla. Ana Abdurrahman ibn Abi Layla, daga Abdurrahman dan Abi Layla ya ce kunna inda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun kasance wurin annabi. Faja al-Hasan, sai ga Hasan ya zo, Hasan din mu dai hadisin Anas dan Malik. Fa aqbala, Hasan ya fuskanto ya tamarru alai, yana mirgina akan annabi sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo ya hai jikin annabi kakansa yana mirgina, yana yaro lokacin. Farafa an kamisi, sai annabi ya jaye rigarsa, riga Hassan, sai annabi ya cira ta sama, wa qabbala zabiba, sai ya sumbanci azzakarinsa. Mun ji hadisin Baihaqi, sai ce fa hadha isnadu ghairu qawiyyin. Shi Baihaqin da kansa, duk da yake ba mu kai ga wannan ba, abin ga kuskure ne, ba mu kai ga takharijin hadisan ba. Kun ji hadisin ko? To wannan hadisin da Ibn Abi Dunya da cikin littafin sa An-Nafaqatu alal Iyali da Imam al-Baihaqi cikin littafin Sunan al-Kubra su ne fitar da hadisin. To waɗannan duka su ne hadisan. Ina fatar kun fahimta. To ku yanzu kun ji hadisan ko? Me hadisin ke nunawa? Waɗannan sahabban sun ce sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kware cinyoyin Hassan ko Husaini, ya sumbanci al'aura Hassan ko Husaini. To akan cewa an sumbanci al'aura Annabi ya sumbanci al'aura jikansa, shikenan sai an ka cika ƙasa da yaya, ai an jingina liwaɗi ga manzon Allah, an jingina liwaɗi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yawa. To akan waɗannan hadisan ne sai Abdul Jabbar ya cika ƙasa da yaya cewa ai malaman ahli sunna sun jingina liwaɗi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ce manzon Allah ɗan liwaɗi ne, yana sumbunta zakarin yara. Don Allah nan yara an ka ce yana sumbunta zakarinsa ko jikoki ne? Jikokinsa. Bancinsu akwai wani hadisi da an ka ruwaito in bancin waɗannan jikoki nashi Hassan da Husaini, ƴaƴan ɗiyatai ne, ɗiyarsa Fadima na haife su. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai wani abu da an ka ruwaito annabi yana sumbuntar azzakarin wani yaro wanda ba su ba. To ɗan liwaɗi na tsaya gida kawai. Tsakaninku da Allah, ƴan garinku akwai ƴan liwaɗi ko babu? Don Allah suna mutanen gida ɗaya suka nema? A mafiya ɗan luwaɗi ma ya hasun na waje. To kun ji waɗannan dai hadisan ko? To yanzu alhamdulillah, to mu koma. To yanzu menene matsayin waɗannan malaman? Duk malamai ne na sunna.
Kamar yadda nace muku da Imam Tabarani da Imam Al-Maqdisi da Ibn Abi Dunya da Khatib, Imam Khatib al-Baghdadi da Tammam da sauran malaman duk an ka sun ka fitar da waɗannan, don malamai ne na sunna. To shi a hujja cewa malaman ahli sunna sun jingina liwaɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu gode ma Allah, mu gode ma Allah. Kaga waɗannan hadisan dai da ake jingina wannan mugunyar kalma ga annabi ba su cikin Bukhari, ba su cikin Muslim. Babu hadisi ko guda da Imam Bukhari ya ruwaito, babu hadisi ko guda da Imam Muslim ya ruwaito. To mun gode ma Allah. Kun san dalili? Dama ko malaman sunna ai mutanen da Yahudawa da Kiristoci da 'ya'yansu 'yan Shi'a sun ka zare takobi sai an nakasa su, sai an yaƙe su ne Imam Bukhari da Imam Muslim da littattafansu. Ayan kun lura ba su cika damuwa da wasu malamai ba. Mafi yawa dai duk soke-soken akan Bukhari ne da Muslim, saboda da ka karya Bukhari da Muslim to ka karya ahlus sunna. Ina fatar kun fahimta. To mun gode ma Allah, waɗannan hadisan da kamar yadda kun ka jiya babu guda da Imam Bukhari ya fitar cikin littafinsa, hakan ga babu guda da Imam Muslim na fitar cikin littafinsa. Shine taimako na farko da Allah ya yi muna. To ya ku jama'a, waɗannan hadisan menene matsayar malaman sunna game da su? Malaman sunna sun yadda da su koko sun soki hadisan? Ita ce tambaya ta farko. Me matsayin malaman sunna? Bari mu fara da hadisin farko, hadisin Abdullahi dan Abbas. Kamar yadda nace muku, hadisin dan Abbas cikin waɗanda na fitar da shi Imam Tabarani ko cikin Mu'jamul Kabir. To kun san su hadisi gare mu ahli sunna yana da ɓangare guda biyu, ɓangaren matani da ɓangaren isnadi. Sai ya ƙetare sharuɗa na da an kasa na matani, ya ƙetare na gefen isnadi kafin hadisi ya zan sahihi ko hasanun, kafin a yi aiki da shi. Kun fahimta? Ƙa'idar mu ahli sunna, duk abin da bai tabbata daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, babu ruwanmu da shi. Malamanmu na sunna sun yi fatawar cewa haramun ne ma ka koda ka jingina abin da bai tabbata daga annabi ba, sai dai in ka san hadisi da ifi ne ka zo da shi da siga ta tamridi, ruwaya, ƙila, hukiya wa ma ila zalika. Mun yi sai tamridi da ku aiko munasabobi da dama. Haramun ne ka ce manzon Allah ya ce matuƙa hadisi bai tabbata ba. To balle ma ka ce manzon Allah ya ce haka sashi aikace, balle ka yi aiki da shi. To yanzu me matsayin waɗannan hadisan? Hadisin farko, hadisin ɗan Abbas, bari in sake maimaita muku. Yace haddathana al-Hasan ibn Ali al-Fasawi, haddathana Khalid ibn Yazid al-Arni, haddathana Jarir an Qabus ibn Abi Bayan an abihi an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala. Kun ji isnadin hadisin ko? To sai matani ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam farraja ma baina fakhidhay al-Husaini wa qabbala zabibatahu. Sai malamai sun kace to wannan hadisi na ɗan Abbas yana da illoli guda huɗu. Illoli nawa? Guda huɗu. To ku tambaye ni da wace da wace. Wannan hadisi na ɗan Abbas yana da illoli guda huɗu. Illa ta farko shine Qabus ibn Abi Bayan da ake ina. Kun ji Qabusa. Na karanta muku hadisin da maimaita ko? Cikin isnadin hadisin akwai Qabusa ibn Abi Zabayan. Ina fatar kun fahimta. To malamai sun yi kai kawo game da matsayin Qabus saboda adalci, amma kai kawon saɓanin da an kai mai rauni ne, magana guda tarin jaye nesa ba kusa ba. Amma saboda adalci na ilimi, saboda amana ilimi, bari in kawo duk maganganun da malaman jarhu wata adil sun kai game da Qabusa ibn Abi Zabayan, sai ku ji ma kunnen ku. Ko ku ba sai malami ya faɗi ba, kana iya yanke ma Qabusa hukunci. Ina fatar kun fahimta. Malaman jarhu wata adil sun kaso sun baki biyu game da Qabus. Me matsayin Qabus? Daga cikin malaman akwai waɗanda sun ka adaltar da Qabus, sun ka ce Qabus adili ne. Kaga 'yan adali ne, hadisin sake na sai ya zan lafiya lau. Ina fatar fahimta.
Daga cikin malaman jarh wa ta'dil kuma akwai waɗanda sun ka mikanta, sun ka jarraha Qabus ibn Abi Dhaban, sun ka ce ko alama wannan mutumin kawai ne, mutumin banza ne. Ina fatar kun fahimta. To daga cikin waɗanda na adilta Qabus, sun ka ce a Qabus adali ne, ana karɓar hadisin sa, akwai Imam Ibn Addi cikin littafinsa Al-Kamil. Ibn Addi cikin littafinsa Al-Kamil, shafi na 476, ga abin da Ibn Addi ya ce. Ga abin da Ibn Addi ya ce, arju annahu la ba'asa bihi, arju annahu la ba'asa bihi. Allahumma sayyiban nafi'an. Ga ruwan sama nan zai sauka, Allah ya sa mana albarka gare su, ya ba masu albarka. Ibn Addi ya ce arju annahu la ba'asa bi, ina fatar cewa babu laifi game da shi Qabus. Kaga wannan ibara ce ta nuna cewa ana karɓa hadisin mutum, duk da yake dai yana nuna cewa mutumin ba mai ƙarfi ba ne ƙwarai. Ina fatar kun fahimta. Arju annahu la ba'asa bihi. Sai malami na biyu, Yaqub ibn Sufyan, shi kuma cikin littafinsa Al-Ma'rifa, juz'i na 3, shafi na 128. Wane ne? Yaqub ibn Sufyan cikin littafinsa Al-Ma'rifa, juz'i na 3, shafi 128, ya ce thiqa, Qabus ibn Abi Zabayan thiqa ne. Magana ta ƙare, kurma ya makace. Kaga shi Yaqub ɗin nan ya wathaqa Qabus. Muna tare da ku? Sai malami na uku, Imamul Ujali, ko shi kuma cikin littafinsa Athiqat, shafi na 385, ya ce kufiyun la ba'asa bihi. Shi Zabayan, Qabus ibn Abi Zabayan ɗinmu mutumin Kufa ne, kuma babu laifi ga hadisinsa, ba laifi ga shi, ana karɓar. Kun ji waɗannan? Sai malami na huɗu. To amma shi malami huɗu ya tsaya baina baina. Me ma'anar baina baina? Ya raba kafa. Shine Yahya ibn Ma'in, yana cikin manyan malamai na jarh wa ta'dil. Wasu lokuta sai an haka magana Qabus ibn Abi Dhuwayn sai ce thiqa ne. Wasu lokuta kuma sai ya yi ɗauki mugu, ya yi mugunyar kalma game da shi. Don haka shi ya tsaya na saboda adalci na ilimi iri ne bai kamata a kawo maganarsa ba, don bai tsaya ga magana da ba. Wasu lokuta ya ce thiqa ne, wasu lokuta ya ce da ifi ne. Ya huɗu ma miyagun maganganu, ya ce ai har abin mai suna ne, har buloli alƙali ya taɓa mai. Ina fatar kun fahimta. To waɗannan su ne abin da shi kuma magana Ibn Ma'in tana cikin Tahdhib, littafin Ibn Hajar al-Asqalani. To waɗannan malamai suna daga cikin malaman da sun ka adaltar da Qabus, sun ka ce Qabus adali ne. Kun ji dai maganganun da sun kai game da shi ko? Arju annahu la ba'asa bihi, la ba'asa bihi, thiqa da sauransu. To sai ɓangaren waɗanda su ko sun jarraha shi, sun ka ce Qabus ibn Abi Bayan kan ko alama ba a karɓa hadisinsa, da ifi ne. To daga cikinsu akwai Amirul Mu'minin fil hadith, Imamul Bukhari. Imamul Bukhari cikin ina? Cikin mashahurin littafin Tarihul Kabir, littafin tarihi ne yayi. To cikin Tarihul Kabir na Imamul Bukhari, juz'i na 7, shafi na 193, page 193, shafi na 100 da don 90 ta yi kama da 60, kada ya rikita ma. Shafi juz'i na 7, shafi 193, ga abin da Imam Bukhari ya ce da ya kawo babu Qabus, yana kawo sunayen mutane, yana yin ga kawo tarjamarsu. To tarjama ta 100, mutum na 861, shafi 193, mujalladi na 7 na Tarihul Kabir na Imam Bukhari. Imam Bukhari ya ce Qabus ibn Abi Zabayan wa huwa Qabus ibn Husayn ibn Jundub. Kaga Abu Zabayan alkunya ce ta mahaifinsa. Meye sunan yanka na mahaifinsa? Husayn ibn Jundub.
Hussein sunan kakansa Jundub. Ku riƙe mini shi, yana da amfani. Ku riƙe min sunan uban Qabus. Me sunan uban Qabus? Hussein. Me sunan kakansa? Jundub. Madalla. Yace wa huwa Qabus ibn Husayn ibn Jundub al-Jambi al-Kufi, mutumin Kufa ne. An abihi, yana yin ruwaya daga mahaifinsa Husayn ibn Jundub. Shi mahaifin Qabus Husayn ibn Jundub tabi'i ne kuma thiqa ne, shi bai da illa ko ta azara, thiqa ne. An abi, yana ruwaito hadisi daga mahaifinsa. Rawa anhu Thauri, shi kuma Qabus Sufyanu Thauri ya ruwaito daga gare shi. Kun san Sufyanu Thauri ko? Qala Ahmad ibn Abdullah, Imam al-Bukhari ya ci gaba da cewa Ahmad dan Abdullahi ya ce an Jaririn, ya karbo da Jarir. Al Jariru ya ce ataina Qabusa ba'da fasadihi, mun zo ma Qabusa bayan lalacewarsa, bayan ya lalace. Don haka meye ma'anar wannan magana da Imam al-Bukhari ya hikaito? Kenan Qabusa lalataccen mutum ne. In ji wa? In ji Imam al-Bukhari. Shi kuma hikaitowa yayi daga Ahmad dan Abdullahi, shi ko ya karbo daga Jarir. Jarir almajiri ne na Qabus, shi ke ba da wannan labari game da malaminsa. Mun zo ma Qabusa, ma'ana yana daga cikin waɗanda na zo sun ka saurari hadisai ga Qabus. Ashe Qabus malaminsa ne. To amma yaushe sun ka fara karɓa hadisi ga Qabus? Ba da fasadi, bayan lalacewarsa. Kun ji na farko? Don haka yanzu an ka tambaye ka dangane da magana Imam al-Bukhari, Qabus wani iri ne, ya zaka ce? Lalatacce. To ɗaya. Sai na biyu, ga kitabud du'afa wal matrukin na Imamun Nasa'i. Nasa'in mu dai sahibus sunan. Imamun Nasa'i shi ma ya tofa albarkacin bakinsa game da Qabus. Bari mu ji abin da babban malami Imamun Nasa'i ya ce. In kun ka diba kitabud du'afa wal matrukin na Imamun Nasa'i, shafi nawa? Shafi na 200, shafi na 201, babu kafi, mai lamba ta 519, sai ya ce Qabus ibn Abi Zabayan, ya ce laisa bil qawi, laisa bil qawi. In malaman hadisi sun ka kawo rawi sun ka ce fulanun laysa bil qawi, ibara ce mai nuna mene? Cewa da ifi ne, wannan ba mai ƙarfi ne. Ma'ana wanda bai da ƙarfi mai sunansa? Mai rauni. Don haka kenan ga Imamun Nasa'i, Qabus ibn Abi Zubayan mai matsayinsa? Da ifi. Madalla. To sai wani babban malami kun bajimin malami, Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar shi yayi rubuce-rubuce, ga Tahdhibu Tahdhib ɗinsa. Sannan bayan yayi Tahdhibu Tahdhib sai ya zo ya tace ta kuma sai yayi Taqribu Tahdhib. To bari mu fara da Taqribu Tahdhib, domin tace Tahdhibu Tahdhib ne. To babban malami Ibn Hajar al-Asqalani cikin Taqribu Tahdhib, mujalladi na 2, shi kuma shafi na 17, ga abin da Ibn Hajarin ya ce game da Qabus. Taqribu Tahdhib juz'i na 2, shafi na 17, mai harful qafi, lamba ta 5462. Lamba ta nawa? 5462. Sai ya kawo Qabus ibn Abi Zabayan bi fatahil mu'jama zadun kenan, wasu kunil muwahhada ba'un kenan, Zabayan ba'da hatataniya ya'un, Zabayan aljambi bi fatahil jimi wasu kunin nuni ba'da muwahhada, alkufiyun fi linun min as-sadisa. Fihi linun, me ma'ana fihi linun? Irin magana Imamun Nasa'i, laysa bil qawi. Fihi linun, akwai tafshi tare da shi, akwai rauni tare da shi, ma'ana mutum ne mai rauni. Kenan meye matsayin Qabus ibn Abi Bayan ga Ibn Hajar al-Asqalani cikin Taqribut Taqrib? Mutum ne mai rauni. To haka ne, saboda takaitawa bari in kanto muku saura. Yanzu mun kawo malami na malami uku, da Imam al-Bukhari cikin Tarihul Kabir, sannan da Imam Nasa'i Cikin Kitabud Du'afa wal Matarukin, sannan da Imam Ibn Hajar al-Asqalani cikin Taqribut Tahdhib ko. To sai malami na huɗu shine Imam Ahmad bin Hanbali. Magana ta ƙare, Imam Ahli Sunna. Shi kuma da ya zo magana, kamar yadda Imam Zahabi ya kawo cikin littafinsa na tarjama ko wanda ake kira Mizanul I'tidal. Wa ya rubuta Mizanul I'tidal? Imam Zahabi. To cikin Mizanul I'tidal in ka samu juz'i na 3 shafi na 367, Imam Zahabi ya ce Imam Ahmad bin Hanbali da ya zo magana game da Qabus ibn Abi Bayan ya ce laysa bi zaka. Me ma'anar laysa bi zaka? Ita ma ibara ce da malaman jarh wa ta'dil ke amfani da ita nuna mutum ba mai ƙarfi ba ne, mai rauni ne. Kaga ke Imam Ahmad bin Hanbali ma ya raunana wannan ba Allah namu Qabus ibn Abi Zabayan. Malami na nawa kenan? Na huɗu. Sai malami na biyar, Imam Abu Hatim Razi. Imam Abu Hatim Razi cikin littafin sa Ad-Du'afa shafi na 495, shi kuma ga abin da ya ce game da Qabus ibn Abi Zabayan, ya ce yuktabu hadithu wa la yuhtaju bihi. Ana rubuta hadisansa amma ba a hujja da shi. Ba wai abin gaba daidai da akan hujja da shi ba a yi, a yi hujja da shi ba a yi, ba a hujja da shi. Kenan meye matsayin Qabus ga Abu Hatim Razi? Da ifi. Ina fatar ku fahimta. Sai malami na shidda, Imam Ibn Sa'ad, babban malamin hadisi kuma babban malamin tarihi, cikin littafinsa a Ɗabaqat ta Ibn Sa'ad, ai littafi ne mashahuri ko, musamman ga ɗaliban hadisi. To Imam Ibn Sa'ad cikin littafinsa a Ɗabaqat, in kun ka samu juz'i na 6 shafi 339, Allah ka samu na albarka ga ruwan saman nan. Shafi juz'i na 6 shafi 339, ga abin da ya ce game da Qabusa ɗin Ibn Abi Zabayan, ya ce fihi dafun wala yuhtajju bihi, akwai rauni gare shi kuma ba a yin hujja da shi. Qabus fihi da'afun, akwai rauni gare shi, ma'ana mutum ne mai rauni, wala yuhtajju bihi, kuma ba hujja da shi. Don haka me matsayin Qabus ga Imam Ibn Sa'ad? Da'ifi. Sai malami na bakwai, Imam Ibn Hibbana al-Busti. Imam Ibn Hibbana dai mai Sahihu Ibn Hibbana. To shi kuma Ibn Hibbana ya rubuta littafi bancin wancan Sahihu Ibn Hibbana, ya rubuta littafi ya ce Kitabul Majruhina wa Du'afa. Kitabul Majruhina wa Du'afa, me ma'anar majruhina? Waɗanda an ka mikanta, ruwat marwaita waɗanda an ka wa jarhu, waɗanda an ka mikanta da kuma masu rauni. To in kun ka samu wannan littafi na Imam Ibn Hibbana, Kitabul Majruhin wa Du'afa, juz'i na 2 shafi 215, ga abin da Imam Ibn Hibbana ya ce game da Qabus ibn Abi Zabayan, ya ce radi'ul hifzi. Qabus mutum ne mai munan hadda, baya da hadda na farko. Yanfaridu an abihi, kuma yana kadaita ga ubansa. Imam al-Bukhari ba ya faɗa mana yana ruwaito hadisi daga mahaifinsa ba? Madalla. Kuma na faɗa muku matsayin mahaifin. Mahaifinsa wane iri ne? Tabi'i ne thiqa. Madalla. Don haka almajiri guda gare shi, yana da almajirai da yawa da ke karɓa hadisi gare shi. To shi Qabus yana daga cikin almajiran uban. To ga abin da Imam Ibn Hibban ya ce nan, ya ce yanfaridu an abihi, yana kaɗaita daga mahaifinsa bi ma la asala lahu, da abin da bai da asali. Kenan mahaifinsa thiqa ne, tabi'i ne thiqa, yana da almajirai da yawa da ke karɓi hadisi gare shi, amma kuma dukkansu ba mai ruwaito abin da Qabusa ke ruwaitowa daga mahaifin. Shi Qabusa yana ruwaito hadisai waɗanda duk sauran almajiran uban ba wanda ya ruwaito illa shi, kuma waɗanga hadisan ba su da asali. Muna tare? Mi Imamu Ibn Hibban yake son ya ce? Kenan duk hadisan da Qabusa ya ruwaito daga mahaifinsa, to ku yi anniya da su, waɗannan hadisan ba su da asali.
In kun ka bincika, shi ɗayan ruwaito su koma bayan sauran ɗaliban mahaifin. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ci gaba da bayani shi Ibn Hibban, ya ce faruba ma rafa al-mursal, da yawa hadisi mursal ya zo da shi marfu'i. Mun san mursal, mun san marfu'i ko? Wanne ne hadisi mursal? Hadisin da ya tsaya ga sahabi, ga sahabi ko aikin sahabi. To da yawa hadisi asalinsa mursal ne, amma ƙabusa saboda cin amana ilimi ya zo shi marfu'i, ya nuna maganar manzon Allah ce ko aikin manzon Allah. Akwai matsala ko babu? Wa asnadal mawqufa, kuma ya zo da mawqufi musnadi. Ma'ana mawqufi, wane ne mawqufi shi ko? Wanda ya tsaya ga sahabi, shi kuma sai ya zo da shi musnadi, ya zo da shi da hadi tirin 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 har ga annabi. Kaga waɗannan illoli ne ko ba illoli ba ne? Wannan ita ce shaidar Imamu Ibn Hibbana dangane da wannan bawan Allah namu Qabus dan Abi Zabayan. Don haka dangane da Ibn Hibbana, meye matsayin Qabusa? Da ifi, ba ma da ifi da ifin jiddan. Ina fatar kun fahimta. Sai malami na nawa? Malami na takwas, Imamu Daraqutni. Allahu akbar. Imai ne Imamu Daraqutni, kamar yadda Imamu Barqani kawo cikin littafinsa shafi 418, Barqani ya ce ya karɓo daga Imamu Daraqutni. Daraqutni ya ce Qabus ibn Abi Zabayan da ifun, da ifi ne. Malami na takwas kenan ko? Sai malami na tara, Imamu Saji. Shi kuma Imamu Saji, Ibn Hajarin al-Asqalani, Imam Ibn Hajarin cikin littafinsa Tahdhibut Tahdhib, gashi nan, saboda takaitawa ba sai na buɗe in karanta ba. Cikin Tahdhibut Tahdhib, mujalladi na 4, juz'i na 4, shafi na 495, Ibn Hajarin ya kaito daga Imamu Saji da ya zo magana da Imamu Saji, ya kawo magana da Imamu Saji ya dangane da Qabus ibn Abi Zabayan. Sai Imamu Saji ya ce laysa bi thabtin, ba tabbataccen mutum ba ne. ‘Yan an malaman hadisi sun ka ce laysa bi thabtin, ibara ce mai fa'idantar da mi cewa mutum da ifi ne. To ba su ɗaya ba ne, mu tsaya ko taranga. Yanzu bari in maimaita muku su: Imamul Bukhari cikin Tarihul Kabir, Imamun Nasa'i cikin littafin su Kitabud Du'afa wal Matarukin, Imam Ahmad bin Hanbali kamar yadda Imam Zahabi ya hikaito da gare cikin Mizanul I'tidal, Abu Hatim Razi cikin littafin sa Ad-Du'afa, sannan Ibn Hajarin cikin Taqribut Tahdhib, sai Ibn Sa'adin cikin Ad-Dabaqat, sai Ibn Hibbana cikin littafin sa Kitabul Majruhin, sai Imam Daraqutni kamar yadda Imam Al-Barqani ya hikaito da gare shi, sai Imam Saji kamar yadda Ibn Hajar ya kawo cikin Tahdhibut Tahdhib. Yanzu mun samu malamai nawa? To yanzu ku kalli waɗannan malaman da na jarraha Qabusa, ku haɗa su da na ɗazu. Ɗazu waɗanda na adalta shi dawa dawa nace muku, da Imam Ibn Addi, da Yaqub ibn Sufyan, da Imam Al-Ujali. Don Allah waɗanda na haɗa su da waɗancan. Kaga shi yasa nace muku abin ga sabanin da an kai saɓani mai ne mai rauni, amma na kawo kawai saboda amana ta ilimi. Ina fatar kun fahimta. Don haka yanzu kafin mu ƙara ba gaba, tsakani da Allah, meye matsayin Ƙabusa? Da ifi. To amma ban so mu yi saurin yankewa ba. Yanzu mu batta na an yi saɓani game da Ƙabusa, tunda wasu ne muke wa raddi ko ba za mu bar komi ba sai mun tone ku dutsen da akwai, sai mun tone shi. Wanda adda kunama mu kashe, wanda adda macijiya mu kashe, wanda bai da komi a mai sai inda yake. Yanzu bari mu aje malaman jarhu wata adili sun yi saɓani game da Qabus marwaici na hadisi, Qabus ibn Abi Zabayan. To yanzu bari mu ƙara ba gaba, ba nan ta tsaya ba, mu ɗauka an yi saɓani, kada mu yanke waɗancan sun yi waɗan. Kun dai ji waɗancan sun yi waɗanga inganci, sun fi su yawa. Ina fatar kun fahimta. Imamul Bukhari, Imamu Ahmad bin Hanbali, Imamu Nasa'i, Imamu Daraqutni, Imamu Ibn Hibbana, Imamu Ibn Sa'ad, ga sunan dai rututu. Ina fatar kun fahimta. To yanzu mi malaman jarhu wata adili sun kace in an ka samu irin wannan, in an ka samu rawi wanda bakin malamai ya bambanta?
Wasu sun adalta shi, wasu sun ce adali ne, wasu sun jarraha shi, sun ce majaruhi ne. Kamar yanzu ƙabusan mu, ba wasu sun adaltar da shi ba, wasu sun jarraha shi. To menene mi an ra'ayin malaman jarh wa ta'dil game da irin wannan rawi? Wace magana za mu ɗauka? Shi kuma sai in gayyace ku in ce ku samu wani littafi, Usulul Hadith. Usulul Hadith, Ulumuhu wa Mustalahuhu. An sako da ruwa, mu ci gaba ko mu bari haka nan? A ci gaba ko? Ta taya muna na fita. Madalla. To yanzu mu diba wani littafi da ake ce ma, gashi nan, Usulul Hadith, Ulumuhu wa Mustalahuhu na Dr. Muhammad Ajajul Khatib. Dr. Muhammad Ajajul Khatib shi ya rubuta wannan littafin. To ku tsaya ku ja ce. Idan ra'ayin malaman hadisi ya saba game da marwaici, kamar yadda ra'ayinsu ya saba game da ƙabusu, menene ra'ayi mafi ingancin da ya kamata a ɗauka? To. Yawwa, to in mun ka diba shafi na 269 na wannan littafin. Shafi na 269 na littafin Usulul Hadith Ulumuhu wa Mustalahuhu na Dr. Muhammad Ajajul Khatib, ga abin da yake cewa. Yace ta'arudul jarhi wa ta'dil. Idan mikantawa da adaltawa sun ka ci karo da juna, kamar yanzu ga marwaici guda, kamar yanzu ƙabusan mu gashi nan, ba wasu malamai sun ce adali ba ne, thiƙa ne, wasu kuma sun ce a'a, da ifi ne. To ya an ka samu irin haka, ina mafita? Yace qad ta'aradu aqwalil ulama, haƙiƙa maganganun malamai, waɗanne malamai? Malaman jarh wa ta'dil. Qad ta'aradu, haƙiƙa tana iya cin karo, fi ta'dili rawin wahidan, ga adalta marwaici guda, wa tajrihihi, da mamikanta shi. Ma'ana yana yiwuwa a samu maganganun malaman jarh wa ta'dil sun ci karo da juna game da marwaici guda, wasu malamai su ce thiƙa ne, wasu malamai su ce da ifi ne. Fa yujarrihuhu ba'duhum, wasu da cikin malamai su mikanta marwaicin, wa yu'addiluhu akharuna, wasu kuma su adaltar da shi, kamar dai abin da ya faru ga ƙabusan mu. Muna tare? Sai ya ce wa hina idan, to lokacin nan an ka samu irin haka, labudda min albahth, ba makawa a tsaya a yi bincike, lima ma'rifati haqiqati zalika, domin sanin haƙiƙanin me ya jawo wannan baki biyu da an ka samu. Dole akwai dalili. Faqad yakunu ba'dhum, yana yiwa sashin malamai, arafahu bi fisqi qadimin, sun san wannan marowaci da fasikanci da dadde can da waɗannan da na mikanta shi, yana yiwa sun san akwai wani fasikanci da yake aikata can da waƙa'a minhu, wanda fasikanci ya afku ga wannan marowacin, fajarrahahu, shi yasa malami ya jarraha shi akan fasikancin da ya sani shekarun baya. Muna tare? Thumma taba, amma kuma daga baya shi wannan marowacin ya tuba. In ya tuba sai ya ta gidan malamin ce ya faɗa mai kai na tuba, amma daga baya ya tuba. Wa ulimat taubatuhu, kuma an san da tubarsa, liman addalahu, ga wayannan adalta shi. Dama wancan da ya jarraha shi, me dalilin sa? Saboda wancan fasikancin da ya san marowacin na aikatawa. To amma alhamdulillah, Allah ya yi da shi yau da gobe, Allah ya sa ya tuba. Shi kuma wannan da ya adalta shi ya san da tuban, dama bai da illa illa wancan wancan laifin, to ya tuba. Yanzu akwai sauran illa? Don haka tun da ya tuba yanzu, in mun ka tashi shaida game da shi, mi za mu ce mai? Adali. Wanda ya san da tubarsa sai ya adalta shi. Ko? Sai ya ce fa yakunu hunaka ta'arudun. To in dai irin haka ne, to babu cin karo da juna bainal qawlaini, tsakanin maganganun biyu. Kenan kowane yayi aiki da abin da sani. Wancan da ya jarraha shi, ya jarraha shi dangane da laifin da ya sani. Wannan da ya adalta, ya adalta, ya san ya tuba daga laifin. Akwai wanda ya ƙarya cikin su? Babu ƙarya, babu kuskure. Kowa ya yi abin da ya iyaka yanzu in shi wancan da ya jarraha shi na zo a faɗa mai ai ya tabbata daga don ka jaye jarrahawa. Muna tare? Yace wa qad yu'rafu bi su'i hifdhin, kuma ana sani nai shi marwaicin da munin hadda an shekhin daga wani malami lam yaktub anhu, wanda bai rubutu daga gare shi, li'timadi ala zakirati, domin dogara sa akan haddasa. Ana iya sanin an jarraha shi, waɗanda na jarraha shi, kuma ana iya jarraha rawi saboda an san shi da munin hadda dangane da wani shehi da an sani off-head yake ruwaito, yana amfani da haddasa wurin ruwaito hadisan da ya ruwaito ga malami kaza da haddasa yake ruwaitowa. To haddan nan tashi kuma tana da rauni, sai an ka jarraha shi, an ka ce mai su'ul hifd ne dangane da bai ruwaito ga mallam wani. Kuna ji? Fihi ne lokacin da kuma annahu mawthuqun bihi, shi wannan marwayacin da an jarraha akan abin da ya ruwaito ga mallam wani saboda rashin hadda, yana wanda an ka amince ma, hafizun, kuma yana mai kiyayewa an gaira hada shi ga abin da ya ruwaito ga wani mallami ba wannan malamin ba. Abin da ya ruwaito ga wannan malamin to yana ruwaitowa ne da haddasa, don ana samun kurakurai. Amma da ya ruwaito ga wani mallami kuma daban ba wannan ba, shi kuma za a iskan mahaddasa take, saboda li'tadihi ala kutubihi mathalan, saboda shi da ya ruwaito ga wancan malami yana dogara ne kan littafin. Wannan yana amfani ne da haddasa sai ya yi kurakurai. Wannan kuma rubutawa yake, yana amfani da abin da ya rubuta, shi yasa ba a samun kuskure. Muna tare? To in an ka samu irin haka kenan sai a hadisan da ya ruwaito mallam wani waɗanda ya rubutawa ingantattu ne, amma hadisan da ya ruwaito ga mallam wani da ifai ne saboda ana samun kurakurai. Na ma akwai kuskure. Sai ya ce fala yakunu hunaka ta'arudun. Nan ma irin hakan ga in malamai sun kai baki biyu ga irin wannan wuri, nan ma ba a cewa akwai cin karo bayna zakal jarhi tsakanin wancan mikantawar da an kai wa hadha tawfiq da wannan wasaqawar da an kai mishi. Muna tare? Yace fa idza urifa kullu zalika, in an san wannan duka, amkana lil alim, yana yiwa ga malami an ya khalusa, ya zarce makhlasan hasanan, ga mazarta mai kyau, fi tarjihi ba'd al-aqwal, garin jayar da sashin maganganu ala ba'din akan sashi. To yanzu in an ƙetare waɗannan, an san waɗannan kuma an san duk ba suna ba, wannan ya ci kenan duk ba ta'arudi ba ne ko ba cin karo ba ne. To yanzu sai a ce ga mataki na gaba. To yanzu sai a ce mataki na tarjihi, sai a bincika shin da waɗanda na adalta da waɗanda jarraha, waɗanda sun kai rinjaye, wayannan fi mi sun kai zama thiqa, waɗanda sun kai yawa. Ina fatar kun fahimta. Sai a ce ga mataki na tarjihi. Ina yake? Wa yu'lam tafsilu ma zakarna, in ba a san bayanin abin da mun ka ambata ba, kana hunaka ta'arudun, in ya zan kuma ba a iya rinjayarwa, to na ake cewa akwai cin karo bainal jarhi wa ta'dil, tsakanin mikantawar da an kawa rawi da kuma adaltawar da an kai masa. Walil ulama fi hadha thalathatu aqwalin. To in an ka samu irin haka, in an ka samu cin karo dangane da maganganun malamai game da rawi, wasu sun ka adaltar da shi, wasu sun ka jarraha shi, sun ka mikantar da shi, to sai ya ce malamai suna da maganganu guda uku game da irin haka. Menene maganganun? Alƙaulul awwal, zancin farko, taqdimul jarh ala ta'dil. Malamai suka ce in an ka samu malamai sun yi baki biyu akan marwaici guda, wasu sun ka ce thiqa ne, adali ne, wasu sun ka ce a'a, mai rauni ne, mai yana da to magana wa za a rinjarwa? Yace taqdimul jarh, ana gabatar da mikantawa ala ta'dil akan adaltawa. Kenan za a rinjaye da maganar waɗanda na mikanta shi kan waɗanda adaltar da shi. Walau kana al-mu'addiluna akthar min al-jarihin, koda ko waɗanda sun ka mikan, koda ko waɗanda sun na adalta shi sun fi yawa bisa waɗanda mikanta shi. Yanzu kamar ga ƙabusu da waɗanda na jarraha shi, kamar yadda karanta waɗanda adalta shi wahi yawa, waɗanda jarraha shi. To wannan ra'ayin, koda waɗanda na adalta sun yi waɗanda jarraha yawa, to duk dai maganar waɗanda jarraha ita za a ɗauka. Don me? La'an La'annal jariha, domin wanda ya mikanta ya ce rawi kaza yana da illa kaza, ba shine aljarih ba. Iddala ala ma lam yaddali alaihi almu'addil, ya tsinkaye abin da wanda ya adalta bai tsinkaya ba. Ina fatar kun fahimta. Wa hada qawlu jamhur ahlil ilm, wannan shine maganar jamhurin malaman jarh wa ta'dil, shine ra'ayin jamhuri. Alqawlu thani, zance na biyu, yuqaddamu ta'dilu alal jarh, ana gabatar da adaltawa akan mikantawa. Wasu malamai sun ce a'a, waɗanda adalta shi su ake gabatar da magana su aka wannan mikanta shi. Idza kana al-mu'addiluna, amma da sharadi in waɗanda na adalta sun kasance akthar, sun fi yawa min al-jarihin daga waɗanda mikanta shi. To kaga ga namu nan wahiyawa waɗanda na mikanta sun fi yawa. To da a ce waɗanda na adalta sun fi waɗanda mikanta yawa, to nan za a aiki da wannan ra'ayin. To amma kuma sitil sai ya ce la'anna kathratul mu'addilin, domin yawan waɗanda na adalta tuqawwi halahum, yana ƙarfafa halinsu, bai yiwa su taru su yi ƙarya. Wa hadha alqawlu, sai ya ce amma wannan zance mardudun, ana yin raddin sa, ko alama ba a karɓar sa. Don me? La'annal mu'addilin, domin waɗannan adalta wa in kathuru, ko da sun yawaita sun fi waɗanda nan mikanta yawa, la yukhbiruna, ba su ba da labari bima yaruddu qawlal jarihin, dangane da abin da ke yin raddin magana waɗannan mikanta. In aka kawo marwaici, wani ya ce adali ne, wani ya ce a'a da ifi ne. Ina fatar kun fahimta. Wanda ya ce adali ne ai bai yi raddin maganar wanda ya ce mai miki, wancan da ya ce mai miki ai yana da dalili. Ina fatar kun fahimta. To sai ya ce kai koda waɗanda nan mikanta shi sun fi, koda waɗanda na adalta rawi sun fi waɗanda mikanta shi yawa, ba a karɓar maganarsu. Wannan zance ana yin raddi ne, kaga ba karɓaɓɓe ba ne kenan ko? Alƙawlu thalith, sai zance na uku, annal jarha wa ta'dil, cewa da mikantawa da adaltawa idza ta'arada, in sun ci karo da juna, la yutarajjau ahaduhuma, ba za a rinjayar da ɗayan su ba illa bi murajjihin, sai da wani abin rinjayar su, sai da dalili. Dole a diba wanne ne ya fi rinjaye. To duk wanda ya fi rinjaye a samu wani abu da za a rinjayar, sai a ce waɗannan sun fi yawa, ko waɗannan sun fi zafiqat, ko kaza dai ko kaza, abubuwan dai da ake rinjayarwa da shi. Ai yutawaqqafu anil amali bil qawlaini, ya ce za a yi tauqifi ga yin aiki da zantuttukan biyu hatta nadali'a ala murajjihin li ahadima, sai mun yi tsinkaya akan abin da ya rinjayar da zance guda, to sai mu karɓe shi. Yanzu kun ji zantuttuka uku, sai ya ce wal qaulul awwal, amma dai zancen farko, wanne ne zancen farko? Cewa in an ka samu cin karo tsakanin waɗannan mikan tarawi da waɗannan adaltar da shi, magana wa ake ɗauka? Magana waɗannan mikanta. Ya ce wal qaulul awwal, zancen farko, huwa alladhi dhahaba ilayhi al muhaddithuna, shine abin da malaman hadisi sun ka tafi gare shi, al mutaqaddimuna wal mutaakhiruna, na can da wuri da na yanzu, magabata da na yanzu, na da da na yanzu. Ina fatar kun fahimta. Don haka dangane da wannan magana ta Dr. Muhammad Khatib, Muhammad Ajjaj al-Khatib, kenan in an ka samu maganganun malamai sun ci karo game da rawi, wasu sun adalta shi, wasu sun jarraha shi, magana wa ake ɗauka? Waɗanda suna jarraha. Kuma ba shi ɗaya ya faɗi haka ba. In kuna son ganin ƙarin tabbacin wannan magana, ku diba alfiya ta Iraki. Imam al-Iraqi ba yana da alfiya ba? Ga abin da yake cewa cikin alfiyarsa, ya ce wa qaddamul jarha wa qila in zahar man addala al-akthara fa huwa al-mu'tabar. Wa qaddamul jarha, malamai na jarhu wa ta'dil sun gabatar da mikantawa in an ka samu cin karo kenan tsakanin garawi, wasu sun adalta shi, wasu sun jarraha shi, wanne ne za a gabatar? Yace wa qaddamul jarha, malamai sun gabatar da mikantawa. Ka kamar da yadda dokta ya ce. Ina fatar kun fahimta. Wakila kuma an ce in zahara man adala al-akthara, in ya zan rinjayen waɗanda na adalta ya fi yawa, waɗanda na adalta in su yawa, to fa huwal mu'tabar, to adaltawa shi abin lura. Kaga haka Imamu al-Iraqi ya ka cikin alfiyarsa ko? Haka mai son ƙarin bayani game da cewa in an ka samu cin karo tsakanin maganganun malamai game da rawi, waɗanda na rinjayar ake karɓar maganar su, mai son ƙarin bayani ya diba Fathul Baqi bi sharhi al Iraqi.
Da an ka zo sharhin wannan baiti na Imam al-Iraqi ko da mai Fathul Baqi, ku diba shafi 247 na Fathul Baqi sharhin Alfiya ta Iraqi. Sai Tadribur Rawi shi ma ku diba juz'in farko shafi 309. Sai Fathul Mughith littafin Imam Sakhawi juz'in farko shafi 286. Sai Mahasinul Istilahi shafi na 224. Duk su waɗannan malaman sun tabbatar da cewa 'yan an ka samu cin karo tsakanin maganganun malamai ga rawi guda, wasu sun jarraha shi, wasu sun adala shi, to magana waɗanda jarraha ita ake ɗauka. Mun biya bashi? To dangane da waɗannan maganganun ya ku jama'a, ashe kenan Ƙabusa ɗan Abi Zabayan ɗinmu me matsayinsa? Da ifi. Yana da hukunci biyu da malamai sun kai mai. Na farko da ifi ne. Bayan zamansa da ifi, ga shaidar da Imam Ibn Hibban ya yi mai cewa yana ruwaito hadisai waɗanda ba su da asali daga mahaifinsa. Shi ainihin kansa Ƙabusa da ifi ne. Duk inda ka ga hadisinsa da ifi ne. Shi an ma'ana ga mahaifinsa ɗaya ke ruwaitowa? A'a, duk inda yake cikin marwaita da ifi ne. Shaida ta farko kenan. Shaida ta biyu, hadisan da ya ruwaito daga mahaifinsa kuma, to waɗannan duk ba su da asali. Ina fatar kun fahimta. To yanzu sai mu koma ma wannan hadisi namu na ɗan Abbas mu gani Ƙabusa ga waye amso shi. Ga Mu'jamul Kabir ɗin mu dai. Yace haddathana al-Hasan ibn Ali al-Fasawi, haddathana Khalid ibn Yazid al-Arni, haddathana Jarir an Qabus ibn Abi Zabayan an abihi. Magana ta kare ko bata kare ba? Qabusa gawa ya karɓi hadisin daga mahaifinsa. Wace shaida an gare dangane da hadisan da ya amso ga mahaifinsa? Ya tafarradu an abihi bima la asala lahu. Haka Imam Ibn Hibban ya ce cikin Kitabul Majruhin wa Du'afa yana shi. Yana kadaita daga mahaifinsa da abin da baya da asali. Ashe kenan sai mu ce wannan hadisi ga isnadinsa da ifin ne jiddan. Don me da a ce Ƙabusa ɗaya ne kuma ya amso ga wani malami ba ga mahaifinsa ba, sai mu ce da ifi. Amma Ibn Hibban ya faɗa mana duk abin da ya amso daga mahaifinsa baya da asali, la asali lahu. Muna tare? To wannan bawan Allah shine illa ta farko. Na faɗa muku hadisin ɗan Abbas yana da illoli huɗu. To illa ta farko shine Ƙabusa na cikin isnadin. Eh? Sai illa ta biyu mun faɗe ta. Ƙabus yana cikin isnadi kuma da ifi ne. Na farko kenan. Illa ta biyu, Ƙabus yanfaridu an abihi bima la asala lahu. Ƙabusa ɗinmu da ifi yana kaɗaita daga mahaifinsa da hadisan da ba su da asali. Kenan hadisan da ya ruwaito daga mahaifinsa ba su da asali, kuma wannan yana daga cikinsu. Wa hadha minha. Wannan hadisi na ɗan Abbas ga waye amso shi? Ga mahaifinsa. Don haka kenan bai da asali. Sai illa ta uku na hadisin ɗan Abbas. Ko duk hadisan da an ka ruwaito, kaga akwai hadisin ɗan Abbas, akwai na Jabir ɗan Abdullah, da na ɗan Abbas da na Jabir duk ruwaya Ƙabusa ne, kamar yadda za mu ji. Ina fatar kun fahimta. Sai hadisin Anas ɗan Malik, sai hadisin Ibn Abi Laila. To da hadisin Anas ɗan Malik da na Ibn Abi Laila duk daban-daban ne. Kaga kowannensu da ya zo, wa ya ce annabi na sumbanta al'aurarsa? Hassan. Al'aurar Hassan an ka ce. Amma hadisin Ƙabusa da hadisin ɗan Abbas da hadisin Jabir duka Ƙabusa abin da ya ce Husaini. Don haka kaga nan ma ya saba. Ina fatar kun fahimta. Yace illa ta uku, abin da ya tabbata ga sauran hadisai shine al'aura Hassan yake sumbanta, ko ku bacci ya tabbata ba. Abin da ya zo ga sauran hadisai, al'aura Hassan ake sumbanta ba ta Husaini ba. Ƙabusa ɗai ya ce ta Husaini. Kaga akwai mukhalafa ko babu? Akwai mukhalafa. Ita ce illa ta uku. Sai illa ta huɗu. Illa ta huɗu, yanzu mun ji gefen isnadin hadisin dai, hadisin la asala lahu ko? Kaga shadidu da afi kenan. To sai illa ta huɗu, gehen matani shi ko. Ku bi ni bashi. Gefen matani hadisin ya zo da nakara. Hadisi ne munkar, mataninsa munkar ne. Menene hadisi munkar?
Hadisi wanda da ifi ya saba masahihi shine hadisi munkar ko? To za mu kawo mu hadisi wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai sun ka tabbatar hadisi hasanun, abinda Annabi ke sumbanta dangane da Hasan. Wane wuri na jikin Hassan manzon Allah ke sumbanta? Za mu kawo muku hadisai waɗanda sun ka tabbata. To kaga wannan da ya ce mataninsa ya ce manzon Allah yana sumbanta al'aura, ya saba ma wancan, kuma wannan da ifi ne. Don haka kenan ga mataninsa ya zan mi? Ya zan munkar. Ina fatar kun fahimta. Hadisi munkar yana cikin wani irin hadisi? Hadisi mai tsananin rauni. Don hakan ga dangane da wannan hadisin na Abdullahi Abbas, wanda ya fi shara da hadisin Qabusa, wannan hadisi munkar ne sanadan wa matana. Wannan shine matsayin mu game da shi. Ɗaya kenan. Mun ba da amsa game da hadisin ɗan Abbas. Don haka hadisin ɗan Abbas ya tabbata ko alama bai tabbata ba? Me matsayinsa? Hadisi ne munkari, gefen isnadin sa da gefen mataninsa duka akwai nakara. Hadisi ne munkar. To ana daraga dare yayi, mangariba ta yi, sai mu tsaya nan ko? Gobe in Allah ya kai mana rai insha Allah ta'ala sai mu tashi hadisi na biyu, hadisin Jabir dan Abdullah. Abinda ni faɗi daidai Allah shi bani lada da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.